Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda, kashi na 36, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Mami ta buɗe baki ta ce, "Ai ba don a wulaƙanta ta Yakumba ta faɗa haka ba." Yakumba ta ce, "Ato faɗa musu dai, kin san idan jika ba naka ba ne ba za ka damu ba." Daga haka ta fice daga ɗakin tana cewa, ƙarin auren Aliyu kuwa ba fashi. Hajiya Mariya da ranta ya gama ɓaci ta sauka kicin ta ci gaba da taya Anti Maryam gyare-gyaren da take da yaran Prince ɗin Mami. Mami ta yi murmushi ta ce, "Shi kenan, kin ga ai sai a haɗa su da Fatima kawai." Ummi ta ce, "Wace Fatima?" Mami ta ce, "Dota na mana." Ummi ta girgiza kai ta ce, "Allah ya kiyaye, Aliyu yana da matarsa, sun wuce haka a guna." Mami ta ce, "Kamar ya Allah ya kiyaye?" Hajiya, idan kika duba maganar da Yakumba ta yi, za ki ga gaskiya ne take faɗi. Ni ba wai ba na son matar tashi ba ce, kawai dai makomar yaran nake jimami. Kin ga shi kansa Aliyun banda ya yi sallah a kan lokaci sai kaucewa saɓo, babu abin da ya sani a addininsa. Ba wani karatu yake da shi cikakke na addini ba, idan ba kwanan nan ne daga Aliyu ya fara tsayuwar dare ba. Da ba kwata-kwata baya haka, azkar idan ya yi na safe shi kenan ya gama, to babu zancen na yamma. Karatun Ƙur'aninsa ganin dama ne, to ina gida a nan don Allah, me za ta gani a gunshi da har za ta koya, sannan ita ma ta koya wa yaranta. Amma ki ga idan ya auri wata daban, sai ta sa su a kan hanya gaba ɗayansu. Ummi ta taɓa baki ta ce, "To Allah ya ba sa wata daban ɗin." Mami ta yi murmushi ta ce, "Fatima ce ba wata daban ba ai." Ummi ta ce, "Ita Fatima ce miki aka yi tana riƙe addini banda sallah da take?" Dariya Hajiya Rahina ta yi. Ummi ta ce, "Ato. Bare yara kuwa da yanzu da suke da kishi na hauka na bala'i ma kuwa. Babu abin da suka sa a gaba. Ke a tunaninki za ki nemo mai addini ki haɗa su, amma ƙarshensa zaman kishiya za ta yi da ita. Kishin ma mara amfani. Ni dai gaskiya ba na goyon bayan haka Momin Aliyu. Ita kuma sai aka ce miki idan aka aura mata haka za ta yi miki saboda addinin nata. Ita ce ina ce a nan Hajiyar Shagari Kwatas take gaya mana ta yi kwambatin a gunsu. A yi mata adalci da rashin 'yar uwanta za ta ji ko kuma da kishiyar da aka ce za a laƙaba mata. Ba ta da kowa da ta fi kusanci da shi a yanzu ban da mu. Kar a canja mata akala mana ta dinga yi wa musulunci wani irin kallo. Gaskiya dai kishiya bai kamata da ita ba. Kuma kun san namiji idan aka ƙara mai aure gaba ɗaya rawar kansa ƙaruwa take, amma kuma shi Aliyu na daban ne, za ku iya aura mata wacce zai zo ya dinga wulaƙanta ta, saboda a kan sama ne in ba ku manta ba ya bar muku gidan gaba ɗaya. Hajiya Amina da ke ta jinsu ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Haka ne Hajiya, ke ma kin ce wani abu. Yakumba ta yi haƙuri da wannan zancen, ke Mami ki nuna mata ba ki amince ba kawai." Mami ba ta ce komai ba, Ummi ta miƙe ta fita daga ɗakin. Ko da Yakumba ta kai ma Kanal zancen ƙarin auren Abu Turab, shiru ya yana sauraron ta, can ya gyaɗa kai ya ce, "Ke ma kin kawo point a nan yaya." Washegari da safe Ummi ta gama shirinta da ta sa Fatima ma ta shirya, ta ɗau jaka tana kallon Mami ta ce, "To Hajiya, mu za mu koma garinmu, sai dai mu yi waya kawai. Allah ya raya Ahmad da Abubakar." Mami ta yi murmushi ta ce, "Irin wannan sammako haka, ko duk maganar jiya ce?" Ummi ta ce, "Haba ko ɗaya, ina son na isa da wuri ne don in je clinic." Mami ta miƙe ta ce, "To shi kenan Hajiya, mun gode ƙwarai, Allah ya ƙara danƙon zumunci." Ummi ta ce, "Amin summa amin."
Naman suna mai yawa Mami ta tila mata da drinks, sai snacks da yawa aka zuba musu, aka ce ta kai ma Rabi'a. A falo Ummi ta sa aka kira mata Abu Turab. Ya sauko ganinta ya ce, "Mami, har za ku wuce da safe haka?" Ta ce, "Eh, ina son mu isa da wuri ne." Sai ka turo babban mota ta kwashe maku kayanku na can boy. Ya ɗan shafa kai ya ce, "To Mami, bari in kira ta ku yi sallama." Ta ce, "A'a, bar ta kawai, ka ce mata mun tafi kawai." A hankali ya ce, "To, ina zuwa Mami." Daga haka ya tafi ɗaki ya ɗauko makullin motarsa don ta taho mishi da motarsa da ya bari a Gombe. Tare da Hajiya Mariya suka tafi kai su park. Ya ba Fatima 20,000 da ta ƙi karɓa. Dole Hajiya Mariya ta tilasta ta ta karɓa, ta ce ta gode. Yana kallon Ummi ya ce, "To na gode mami na, sai mun zo kawo miki ziyara insha Allah. Ki gaida min da ƙanwata Khadija." Ta ce, "To, ina zuba ido. Ka gaida Samha, sannan kuma ka riƙe ta amana. Idan ka ci amanarta kuma kai ma ka san sauran. Aliyu, Allah ya raya maka 'ya'yanka a kan tafarkin addinin Islama." Cikin sanyin murya ya ce, "Amin Mami." Ta ce, "One more thing Aliyu, ya kamata ka nemi ilimi sannan kuma ka bata ilimi ita ma, kuma ka dinga sa ta a hanya mai kyau. Kawai shi ne wannan abin da zan gaya maka. Kuma a koda yaushe ka zama mai aiki da hankalinka." Daga haka ta shiga mota ta ce, "To Hajiya Mariya, sai mun yi waya, Allah ya bar zumuncinmu." Ba su suka tafi ba sai da suka ga motar su Mami ta tashi, sannan suka ɗau hanyar gida. Abu Turab na driving ya kalli Hajiya Mariya da har lokacin ba ta da walwala ya ce, "Mom, wani abu ya faru ne? Na ga gaba ɗaya fuskarki ta canja." Sai a sannan ta kalle shi, "Tun da wannan fitinanniyar uwar taka ta zo me zai faru? Ita ba ta neman komai sai fitina. Ka ga zan kira Alhaji, wato mijina kenan. Ina neman maka alfarma ya baka gidana da ke Hotoro. Ya baka gidansa da ke Hotoro ko kuma ku koma can da zama a yau Aliyu. Yayar babanka ba da alkhairi ta zo ba gaskiya. Na ga kuma kamar Mami ma tana neman biye mata." Abu Turab ya ɗan yi shiru sai can ya ce, "Cewa take sai na ƙara aure ko?" Hajiya Mariya ta ce, Ta gaya maka kenan?" Gyaɗa kai yayi ya ce, "Eh, ta faɗi hakan a gaban Samha ma." Hajiya Mariya ta girgiza kai ta ce, "Muna komawa gida yanzu ku fara shiri. Dama Kanal ba son zamanka yake a gidan nan ba na ga alama. Ko ku koma Hotoro kawai. Amma kafin haka za ka bar su a gidana su yi 40." Ya ce, "Mom, to gidana fa?" Ta ce, "A'a, ban son Kanal ya san inda kake ma." Bai kuma cewa komai ba har suka isa gida. Yana biye da ita a baya suka shiga falo. Zaunawa ya yi a falon ya gaida Anty Maryam ta amsa. Ya jawo Ihsan ya ce, "Anty, amma za ki bar mana Ihsan ko?" Dariya kawai ta yi ta ce, "Lallai kam. Zuwa anjima za mu wuce." Ya ce, "Da wuri haka anty?" Ta ce, "Shekaran jiya na zo ai." Ya ce, "To Allah ya kai mu anty." Ta ce, "Amin." Ya miƙe yana murmushi ya ce, "Da gaske fa anty za ki bar mana Ihsan?" Murmushi kawai ta yi. Ta ya nufi stairs bedroom ɗinsa ya shiga. Ganin Nur ba ta cikin ɗakin ya fito ya shiga ɗakin maminsa. Yakumbo ya tarar tana ma Abubakar wanka. Mami na zaune riƙe da Ahmad. Ya zauna a gefen gado ya ce, "Ina kwana Umma?" Ta ce, "Lafiya lau, sai yanzu." Kallon Mami ya yi ita ma ya gaida ta. Ta amsa ta ce, "Har sun wuce kenan?" Ya ce, "Eh, sun wuce." Miƙewa ya fita daga ɗakin ya koma nasa. Zama ya yana tunanin maganganun da Hajiya Mariya ta faɗa mai. Can ya sauke ajiyar zuciya ya miƙe ya shiga bathroom don yin wanka. Ko da ya fito daga wanka, zaune ya tadda Nur a can ƙarshen gado a shirye cikin riga da siket. Ga breakfast nan an ajiye mata. Ya ajiye ƙaramar towel ɗin hannunsa ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "My wife." Bata ce mai komai ba. Ya kalli abincin da ke ƙasa ya ce, "To sauka ki yi breakfast mana dear." Nan ma ta yi mai shiru. Ya ɗago kanta yana kallon ƙwayar idonta ya ce, "Tell me, wani abu ne ya faru?" Hawaye ne ya gani cikin idon nata. Cikin sanyin murya ya ce, "Haba my wife." Har yanzu dai bata ce mai komai ba. A hankali ya ce, "Ni ban san me yasa ba. Gaba ɗaya shaƙuwar da muka yi ya yi baya. Kuma bayan da ba haka muke ba, abun ma kuma kullum ƙara muni yake. Ba ki son amsa ni idan ina miki magana. Ban san me yake damun ki ba." Miƙewa ya ɗau towel ɗinsa ya koma can ɗaya side ɗin.
Ya zauna a can ya tashi ya fara shiryawa har ya gama ba ta ɗago kanta ba. Ƙofa ya nufa ya fita daga ɗakin. Kuka ta fara yi a hankali, ta yi mai isar ta sannan ta sauko ƙasa. Daidai shigowar Yakumba ta kwantar da yaron a hannunta ta ce, "Yanzu 'yar nan ba za ki sako ki ci abinci ba kenan, so kike ya sandare?" Girgiza kai kawai ta yi. Ta ce, "To maza ki gama ki ba su abinci, su ma yunwa suke ji." A hankali ta ce, "To." Yakumba ta fita. Hajiya Mariya ce ta shigo da Sadiq ta kwantar da shi a gefen ɗan uwansa. Tana kallon Nur ta ce, "Idan kin gama sai ki shayar da shi shi ma saboda yunwa nake ji." Nur ta ce, "To." Ita ma ta fita daga ɗakin. Tea kawai ta iya haɗawa ta sha don ji ta ba za ta iya cin komai ba. Can ta miƙe ta koma kan gadon ta kwanta a gefen yaron tana kallon su. Wajen ƙarfe 12 saura Anty Maryam ta wuce, Kanal da kansa ya ba ta 20K kuɗin mota. Mami kuma ta ba Ihsan atamfa guda uku cikin waɗanda twins suka samu na kyauta. Hajiya Mariya da Abu Turab ne suka kai ta park. Tun da suka bar gidan Nur ke kuka a ɗaki, ta rasa dalilin kukan nata. Abu Turab na dawowa Ilham ta tare shi a falo wai Abba na kiransa. Ya ɗan yi jim yana kallon Hajiya Mariya da ke kallon Ilham ita ma. Can ta ce, "Yakumba na falon ne?" Ilham ta ce, "Eh, tana ciki." Tsaki Hajiya Mariya ta yi ta wuce sama. Abu Turab ya nufi falon abban shi. A hankali ya tura ƙofa ya shiga da sallama, zaunawa ya yi ƙasa yana kallon Kanal ya ce, "Ga ni Abba." Kanal ya kalle shi ya ce, "Ai na ganka." Ɗan murmushi ya yi sunkuyar da kai. Yakumba ta ce, "Ato, ba wani abu ba ne dama. Batu ne a kan abin da zai zame mana alkhairi a nan gaba. Ka ga dai ni Fatima ba zan so abin da zai cutar da kai ba Ali. Kai ba ma haka ba, ni da ta waɗannan yaran guda biyu nake, ba zan so su halaka ba. Haka kurum rana tsaka ka ɗau Kirista wacce ba muharramarka ba ka lula duniya da ita. Ka yi ta ba Ahmad wahala a wajen neman ka. Ba inda bai shiga ba a duniyan nan neman ka amma bai gan ka ba. Ka sa na yi ta shiga da fita ta neman a karkato min da hankalinka ka dawo gida. To ni duk wannan ba wai damu ba shi ne ya dame ni ba. Abin da ya fi damuna shi ne Hajara da Mariya sun san komai suka dinga munafuntar mu. Ashe su suka zuga ka kai abin da ka yi ma, kuma sun san inda kake. To ba wannan ba ma, babban tashin hankalin shi ne yadda ka kai yarinya masallaci aka ɗaura muku aure, ka je kana rayuwa da ita a hankali kwance. Kai ga ka tataccen mara kunya ko? To dai wallahi kurum ka yi ta addu'a Allah ya yafe maka. Sannan kuma ka yi ƙoƙarin mahaifinka ya yafe maka. Idan ba haka ba, wallahi tarihi sai ya maimaita kanshi. Kana ji kana gani 'yarka mace za ta bi wani ƙato su gudu su lula duniya. To don Allah wa ka cuta a nan idan ba mu ba? Sai a sannan Abu Turab ya ɗago yana kallon ta, ta ce, "Ato, ba zancen ka harare ni ba ne, gaskiya ce ai na faɗa. Ba haka ka yi wa 'yar mutane ba, to ka ji tsoron Allah, kar kai ma a yi maka haka. Ka ga kuwa idan aka yi ma haka ko mu mun shiga uku saboda mun shiga ciki. To ni duk ba ma wannan ba, wai sai ga shi da ka tashi dawowa sai ka dawo mana da 'yan biyu, wai Kirista ce ta haife su. To yanzu abin tambaya a nan Aliyu shi ne, waye zai ba yaran nan tarbiyya irin ta koyarwar Islama?" Babu yabo babu fallasa ya ce, "Uwarsu ce za ta ba su mana." Yakumba ta ce, "Yau na ga abin da ya ishe ni bai ishi Allah ba. Wace uwar tasu? Ita kafirar ce za ta tarbiyyantar da su?" Abu Turab ya ce, "Umma ki bar ce mata kafira, yadda kike musulma ita ma haka take musulma, kuma babu wanda ya fi wani a gun Allah sai." Tsawa Abba ya daka masa ya miƙe ya ce, "Kai ba ka da hankali ko? Ka fara shaye-shaye ne?" Yakumba ta ce, "Ato, wa ya sani abu a duhu?" Abba ya ce, "To yanzu yanzun nan zan saɓa maka idan ba ka mai da hankali ka san da wacce kake magana ba. Kar ka yi tunanin na basar da abin da kake min ne, ina nan zuwa gare ka." Yakumba ta taɓa baki ta ce, "A'a ka bar shi kawai, ba ga yara maza nan ya haifa har guda biyu ba, zai ji da daɗi idan hakan daɗi ne." Abu Turab bai kuma cewa komai ba. Ta ce, "To ai ba tsoronka ake ba, kame-kamen da nake yi ma yanzu na fasa, zan fito maka a mutum ne maka magana yadda za ka fahimta. Dama ba wani abu ba ne ya sa aka kira ka a nan, aure nake so ka yi kwanan nan ka sake, ka auri wacce za ta kula maka da yaranka.
Da ka haifa da kuma yi musu tarbiyya irin ta Musulunci. Tana huci ta ƙare maganar. Ya ɗan kalle ta sannan ya girgiza kai ya ce, "Ba ni da ra'ayin auren mata biyu, Umma, ki yi haƙuri." Ta miƙe ta ce, "To kuwa yanzun nan za ka yi ra'ayin hakan, idan ba haka ba wallahi wallahi sai na kwashe yaran in yi tafiyata da su, su girma a wajena, babu kai kuma babu su." Abu Turab ya ce, "Na baki su, Umma." Buɗe baki ta ta ce, "O, haka ma ka ce kenan." Ya ce, "Umma, ni dai da in ƙara aure gwanda ki tafi da su, ki ba su tarbiyyar da kike ga za ki iya ba su, ita kuma na yi alƙawarin ba za ta sake haihuwa ba. Ina ce saboda a ba yarinyar tarbiyya ne zan ƙara aure." Riƙe baki ta ta ce, "Eh lallai Aliyu ka zama ɗan iska cikakke, to kai ke ba da haihuwan ne ko kuma Allah ne yake bayarwa?" Ya girgiza kai ya ce, "Ba ni ke badawa ba, amma bayan yaran nan biyu ba za ta ƙara haihuwa ba, bari a dinga tunanin za a tarbiyyantar mun da su. Waɗannan da na haifa sun ishe ni, don haka na ba ki su, ki ba su tarbiyyar da kike ga za ki ba su." Kanal dai kallon su kawai yake, Yakumba aka rasa abin cewa sai huci take. Komawa ta yi ta zauna ta ce, "To wai ni me ma zan yi da jikoki daga gun tubabbiya?" Ya girgiza kai ya ce, "Yarana ne dai ba nata ba, ni ke da iko a kansu, don haka sannan na ce miki na ba ki su." A fusace Yakumba ta ce, "To ni kuma jikoki biyu sun min kaɗan don ubanka." Murmushi ya yi ya ce, "A'a fa, a'a fa Umma, jikokinki kusan guda 15 ne, to me zai dame ki?" Kanal ya ce, "Shi kenan, shi kenan, daga yau ɗin idan kuka sake haihuwa sai na baka mamaki, za ka sha mamaki ba kaɗan ba a wajena. Kuma abin da nake so da kai na ƙarshe shi ne ka fice min daga gidana, saboda na gaji da ganinka a cikin gidan, ka tashi ka fita." Miƙewa ya ce, "Na gode Abba." Daga haka ya juya ya fita. Ya fita daga falon. Ko da ya shiga bedroom ɗin Mami, samun Hajiya Mariya ya yi tana haɗa kayan babies ɗin. Ya zauna a gefen gado, ta dawo kusa da shi ta ce, "Me suka ce?" Ɗan murmushi ya yi ya gaya mata yadda suka yi da Yakumbo da kuma Abba. Ta taɓa baki ta ce, "To kar ka kuskura ka cuci 'yar mutane, ko ma me gwara ka yi a kanka." Dariya ya ce, "Ni in cuce ta kenan, ai na cuci kaina mom." Ta ce, "Ato, ni dai ba ruwana a ciki, saboda magana ce nake ma ta gaske." Ya ce, "To shi kenan mom." Ta miƙe ta ci gaba da abin da take, ta ce, "Gwara da ka ce musu haka. Ita kuma sai in ga nonon da za ta ba yaran ai." Dariya ya nufi ƙofa ta ce, "Shirya yanzu Aliyu." Ya ce, "To mom." Daga haka ya fita daga cikin ɗakin. Bedroom ɗinsa ya shiga ya tadda Nur a kwance, ya yi mata kallo ɗaya ya ɗauke kai ya nufi gun kayansa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama haɗa abin da zai haɗa ba tare da ya kalle ta ba. Ya nufi ƙofa ya fita. Ɗakin Mami ya shiga. Hajiya Mariya ta ce, "Har kun gama?" Ya ce, "Eh." Ya kalli Mami da ke kallon shi. Ya zauna a gefe ya ce, "Ki yi haƙuri Mami. Komai insha Allahu zai wuce. Na san na sa ku a cikin wahala, don haka Momi ki yafe min don Allah." Ba ta iya cewa komai ba. Hajiya Mariya ta ce, "Allah ya ma albarka." A hankali ya ce, "Amin." Har lokacin idonsa na kan Mami. Cikin sanyin murya ta ce, "Babu komai Abu, wata rana sai labari." Rungume ta ya lumshe ido ya ce, "Na gode Mami." Ko da suka fito ɗakin, Hajiya Mariya na janye da babban trolley ɗin da ta tula kayan yara da na Nur ta ce, "Ce mata ta fito mu tafi, sai ka taimaka mata da yaran." Ya ce, "Ni Momi ban san ya za ta ji ba idan ta ji za a raba ta da yaran. Ki shiga ki mata magana." Hajiya Mariya ta taɓe baki ta ce, "Duk fa barazana ce, ya za ta yi da 'ya'yan mutane har guda biyu?" Murmushi ya ce, "To mu ma sai mu yi musu barazana ai. Mu gani ko za ta karɓa." Hajiya Mariya ta saki trolley ɗin ta shiga ɗakin. Ganin Nur a kwance ta ce, "Ba ki shirya ba daughter?" Miƙewa zaune ta yi tana kallon ta. Hajiya Mariya ta ɗau Ahmad ta fita da shi ta miƙa ma Abu Turab. Sannan ta dawo ta ɗau ɗayan ta ce, "Kafin in dawo ki haɗa abin da za ki haɗa, kin ji, za mu je can gida ne.
Gidana ne. Sosai Nur ta ji daɗin hakan a ranta, don ji ta yi gaba ɗaya ba ta son zaman gidan kwata-kwata. Abu Turab na riƙe da duk yaran ya shiga falon abbansa da sallama. Gun Yakumbo ya nufa ya miƙa mata su ya ce, "Ga su Umma, za mu tafi ne." Ta yi waje da ido ta ce, "Ina?" Ya ce, "Duk inda Allah ya yi." Ta ce, "Guduwa za ka sake yi kenan?" Ya girgiza kai ya ce, "Abba ne ya ce mu tafi." Taɓe baki ta ce, "Munafuki, dama can kana da niyyar yin hakan ne. Banda haka, ta yaya daga magana za ka kwaso min 'ya'ya ka ce za ku tafi? Anya kana son rabuwa da mu lafiya kuwa, Aliyu?" Ya ce, "Ba haka ba ne Umma, ba na son ɓacin ran Abba ne, shi ya sa za mu tafi yanzu." Ka ji ɗan rainin wayo, yo ɓacin rai na nawa kuma? Duk waɗanda ka sa shi a baya bai maka ba, shi ne yanzu ya warke a zuciyarsa ne? To ni ba wannan ba, yanzu da ka kwaso min yara ya zan yi da su? Ya ce, "Umarni fa kika bani Umma." Kallon Abba da bai ko kalli inda suke ba ta yi, ta ce, "Ahmad, kana jin gantalallen ɗanka ko? Ka tambayar min shi, ya zan yi da su? Nono gare ni ne da zan dinga shayar da su?" Abba ya ce, "Ki bar shi ya tafi da su kawai. Lokacin da zai yi auren ma ai ba shawara ya yi da mu ba, bare har a damu da 'ya'yansa. Sai dai idan suka zama abin da kike guje masa, babu shegen da zai ce jikokin Kanal Ahmad ne." Yakumbo ta ce, "Ato su je kawai. Amma fa da sun shekara zan bi shi duk inda yake ma in kwaso su." Kanal bai kuma cewa komai ba. A hankali Abu Turab ya ce, "I'm sorry Dad, ka yafe min." Ƙofa Kanal ya nuna masa alamar ya fita. Ya juya ba musu ya fita ɗakin a jikinsa a sanyaye. Dariya Hajiya Mariya ta ganin ya dawo da yaran ta ce, "Sun haƙura kenan." Mami ta raka su har mota tana tsaye. Har sai da suka bar gidan, Abu Turab ke driving ɗin, Hajiya Mariya da Nur na riƙe da yaran a baya har suka isa gidan Hajiya Mariya babu wanda ya ce komai cikinsu. Yawan mai gadi ya buɗe gate ɗin ya shiga ya fakin sannan ya buɗe motar ya fito. Ya buɗe side ɗin da Hajiya Mariya take ita ma ta fito. Yaron hannun small mom ɗin tasa zai karɓa ta ce, "A'a, karɓi na hannunta." Bai ce komai ba ya kuma ya kalli Nur ya koma bayan boot ya buɗe ya ciro kayansu. Ta bi shi da kallo ta gefen ido. Ganin Hajiya Mariya ta yi hanyar shiga gidan ta bi bayanta. A falo ta zauna tana kallon Ahmad da ke hannunta. Hajiya Mariya kuma ta wuce ɗaki. A hankali Nur ta ɗago kanta suka haɗa ido da shi don yana zaune a falon shi ma. Shi ya ɗauke kansa can ya miƙe ya bi bayan mom ɗinsa. Ba a ɗau lokaci ba Hajiya Mariya ta fito ta karɓi yaron hannun Nur ta ce, "Taso mu shiga ciki." Nur ta miƙe ta bi ta suka shiga bedroom ɗinta. Kan gadon Hajiya Mariya ta nuna mata ta ce, "Ki zauna a nan kuma ki ji kamar a cikin gidanku kike. Ina zuwa in ɗaura girki, Hauwa ba ta iso ba." Daga haka ta fita ɗakin. Abu Turab ya miƙe ya fita kicin ya bi small mom ɗin tasa ya ce, "Mom, zan wuce can gida, ina son in huta ne." Ta ce, "Wane gidan?" Ya ce, "Gidana mana." Ya ce, "Ka fi son can kenan." Ɗan murmushi ya ce, "Mom, ai ba wani abu." Ta ce, "To shi kenan, amma me yasa ba za ka huta a nan ba? Sai an jima sai ka wuce." Ya ce, "A'a, yanzu nake son wucewa." Ta ce, "To abinci fa?" Ya ce, "Na ƙoshi Mommy. Sai dai gobe idan na zo." Ta ce, "Kun yi sallama da ita?" Ya ce, "Eh, mun yi sallama." Ta ce, "To shi kenan, Allah ya tsare, ka yi addu'a kafin ka fita." Ya ce, "Insha Allahu Mom." Daga haka ya juya ya bar kicin ɗin ya yi wucewarsa. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safe Abu Turab ya zo gidan Hajiya Mariya. Suna ɗaki gaba ɗaya tana yi ma Nur kitso don ko da suna ba ta yarda an yi mata kitso ba, yanzu ma lallaɓa ta ta yi ta yarda ta ce mata dole ta yi mata kitso. Hauwa mai aikin Hajiya Mariya kuma tana riƙe da Ahmad tana ba sa ruwa a feeder. Ɗan uwan nasa kuma yana kwance. Hajiya Mariya ta amsa gaisuwar Abu Turab ta ce, "Sai yanzu ka zo kenan." Ya ce, "Muna tare da Mujahid, ya dawo jiya." Kallon Hauwa da ke gaishe shi ya yi. Ya amsa gaisuwar sannan ya ɗau Abubakar da ke kwance ya ce, "Abokina, good morning." Hajiya Mariya ta ce, "Lallai kam aboki ne mai hana mutane bacci da daddare ko? Ka ga Sadiq ɗin nan fitinanne ne na ƙarshe shi ma." Ya yi dariya ya ce, "Abokin nawa, to Abba na fa?" Ta kalli Ahmad ta ce, "Shi kuma to ga shi nan dai. Mai taya ɓera ɓari ne ai."
Da ya ji shi ma ya fara kuka sai ya cafke ya je duk ya bi ya damu mutane. Kallon Nur da ta sake ma kai tuntuni ta ce, "Ba ku gaisa ba." Nur ta ɗan kalle shi ta ce, "Ina kwana?" A taƙaice ya ce, "Lafiya lau mom, twins mom." Miƙewa ya ce, Na gaishe ku mom, zan je gidan boss ɗina ne yanzu yanzun nan." Ta ce, "Wai Dr. Mustapha?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Har ya gaji da tambayar ka, ai ya kamata ka je ka duba shi. Za ka ci gaba da aiki a clinic ɗin nashi ne?" Ya ce, Sai dai idan akwai waje mommy." Ta ce, "Ko babu na tabbata zai bari ka ci gaba da aiki don yana son ka." Ɗan murmushi Abu Turab ya yi, ya yi mata sallama ya fita. Haka Nur ta ci gaba da rayuwa da yaranta a gidan Hajiya Mariya da take ta ba su kulawa yadda ya kamata. Ba ita kaɗai ba har da mai gidanta ma mugun son Arshak da Ashraf yake, sunan da Hajiya Mariya take kiransu da shi kenan daga baya. Yaran sun girma tun kan 40. Sai rigima ce dai ta yi musu yawa, ga su kamar Larabawa don kyau, hakan ya sa duk wanda ya gansu sai sun shiga ransa. Yanzu kam mai aikin Hajiya Mariya ba ta da aiki sai rainon yaran guda biyu. Ko da yaushe suna wajenta har sun shaƙu da ita, duk da irin nutsuwar da Nur ta samu a gidan don ta yi kyau ta ƙara haske, amma ba ta da kwanciyar hankali, don har lokacin gaisuwa kaɗai ke haɗa ta da Aliyu, kuma sau ɗaya yake zuwa, wata rana ma ba zai zo ba don ya fara aiki a gun aikinsa na da, wato cikin clinic ɗin. Ita kanta small mom ɗinsa na lura da yadda take-takensa yake, sai dai bata ce mishi komai ba tukun. Saboda ko da yaushe idan ya zo duk awannin da zai yi yana tare da yaransa ne. Nur kam tsakaninsu sai dai gaisuwa, abin ya fara damun Nur sosai, sai dai bata iya nunawa ba. Ran nan dai Hajiya Mariya ta kirawo shi ɗaki take tambayarsa ma'anar abin da yake yi. Ya yi murmushi yana shafa kai ya ce, Mom haka take min ita ma." Ta ce, "Kamar yaya?" Ya ce, "Ko da yaushe share ni take ta mayar da ni kamar wani ba ta san da ni ba." Hajiya Mariya ta ce, "Haba Aliyu, sai ka ce ba ka fi ta hankali ba, yanzu kai sai ka biye mata kamar wani mara tunani." Ya ce, "No mom, kawai dai ina son na ɓata lokaci ne, na ga kamar haushina take ji." Ta ce, "Ka san me yasa take maka haka?" Kallon ta ya bai ce komai ba. Ta ce, "Gani za ta yi kai Gani take yi kai kana tare da 'yan uwanka ne kowanne na ji da kai, to ita fa, ita ba ta da kowa nata a kusa da ita. Irin uwar da Allah ya haɗa ta da shi ba ta kirki ba ce, ko da yaushe ba ta da mutunci." Bai ce komai ba ta ce, "To gaskiya ba na son wannan shashancin naka, ganin haka na damunta sosai, ka dinga yi mata adalci Aliyu." Ya ce, "To ni ma ta dinga yi min mana, har yanzu idan abu bai mun Har yanzu abubuwan da take min ni ma hankalina ba kwanciya yake ba. Kawai dai hakan ba ni da wani zaɓi ne da ya wuce hakan." Ta ƙi ta kwantar da hankalinta, ta mai da komai ba komai ba, babu abin da ke damunta illa kishi. Ita wai a lallai ba za a yi mata kishiya ba. Dalilin da ya sa muka rabu da ita kenan ma a wannan lokacin a kan kishiya ne. Dariya Hajiya Mariya ta yi ta ce, "To ta ya hakan ya kasance?" Sau biyu Mami na zuwa gidan su Ilham ganin Arshak da Ashraf. Ana gobe Nur za su yi 40, Abu Turab na gidan tun da yamma har bayan isha saboda ruwan da ake makawa. Hajiya Mariya ta ce, "Ya kamata ka kwana a nan saboda ruwa." Aliyu ya ce, "Eh to ni ma ina tunanin haka." Nur na ɗaki a kwance wajen ƙarfe 10:30 har ta yi shirin bacci Hajiya Mariya ta shigo mata da yara ta kwantar da su ta ce, "Ba za ki sha furan da kika saba sha ba ne Samha?" Ta ce, "Na ƙoshi mom." Hajiya Mariya ta ce, "To shi kenan, sai da safe." Daga haka ta fita. Nur ta ɗan yi mamaki don in har mai gidanta bai gidan to takan kwana ne da su. Hauwa kuma ta wuce gida.
Ranar da yake nan kuwa Hauwa ce ke tsayawa ta kwana da su. Buɗe ƙofar da aka yi ne ta ɗago kai, ta yi mamakin ganinsa don ba ta san yana nan ba har wannan lokacin. Ya rufe ƙofar ya ƙaraso cikin ɗakin har ya zo ya kunna AC. Ya tuna da yaran da ke kwance, ya rage kayan jikinsa kawai ya kashe wutar ɗakin ya nufi kan gado ya kwanta. Turo baki ta yi ta miƙe zaune ta ɗau Arshad ta sa shi a tsakiyarsu, ta ɗauko Ashraf shi ma ta ajiye su. Duk yana kallonta ta koma can ƙarshen gado ta juya masa baya. Ɗaukan yaran ya yi gaba ɗaya ya ajiye su a can gefensa ya dawo kusa da ita. Ta miƙe zaune tana kallon shi. Tashi zaune ya yi shi ma za ta sauka daga kan gadon ya fusgo ta. Faɗawa jikinsa ta yi ta fashe da kuka ya ce, "Wannan kukan naki da kike ba na komai ba ne, na rashin gaskiya ne." A hankali take kukan ba ta ce da shi komai ba. Can ya ji a hankali tana ce mai "I'm sorry." Ya ɗago ya ce, "Na me kuma kike ba ni haƙuri?" Ƙin cewa komai ta yi ta mayar da kanta. Ya lumshe ido yana murmushi ya ce, "Kina ba ni haƙuri ne saboda sabuwar halayyar da kika ɗauka ko? In dai kika kashe ni shi kenan sai ki yi ta rainon yaranki ke kaɗai." Kuka ta fara yi sosai. Ya kai bakinsa kunnenta ya ce, "To shi kenan ba zan mutu ba, sai kin haifa min yara guda shida kenan ko?" Abbansa ne ya faɗo masa ya lumshe ido, ita kam gyaɗa